Wata rana Mu'azu bin Jabal da ya zo ya zauna a majalisi, sai ya ce inna min wara'ikum fitnan, yana gaya ma almajiransa, inna min wara'ikum fitanan, lalle a gabanku akwai wata fitina, akwai wasu fitintunu suna zuwa. Sahabbai sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka suna da ilimi mai yawan gaske. Annabi ya karantar da su abubuwan da za su auku nan gaba. Mu'azu ibn Jabalin ya san akwai wasu fitintunu da za su samu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake gaya ma almajiransa, ya ce na ɗaya, nan gaba yaksuru fi halmalu, dukiya zai yi yawa, dukiya za ta yi yawa. Na biyu, yuftahu fi alquran, Allah zai sawwake haddan alqur'ani. Nan gaba haddan alqur'ani zai zama mai sauƙi. Sai ya ce hatta ya akhudhahu almu'min wal munafiqu, saboda saukin haddan alqur'ani nan gaba mumini zai iya haddansa, munafiki ma zai iya haddan shi. War rajul wal mar'atu, namiji zai iya haddan alqur'ani, mace za ta iya haddan alqur'ani. Was sagiru wal Kabiru, babban mutum zai iya hadda, yaro ƙarami ma zai iya. Wal abdu wal hurr, bawa zai iya haddar alqur'ani, mai yanci ma zai iya haddar alqur'ani. Wato saboda saukin da Allah madaukake ya sanya ma littafi. Fa yushiku qa'ilun an yaqul, ya ce to idan aka samu makaranta sun yi yawa, sai a wayi gari mutum yana gani, wa qad qara'atu alqur'ana, na riga na karanta alqur'ani, amma me yasa mutane ba su bi na? Saboda in ya tsaya ilimin alqur'ani kadai zai koyar, jama'a ba za su bi shi ba, saboda malaman sun yi yawa. Sai malami ya gane ma hum bi muttabi'i hatta abtadi lahum bid'atan. Idan dai ina son mutane su bi ni dan in yi suna, to dole fa sai na kirkiro wata bid'a. To idan na kirkiro bid'a, duniya za ta san ni. Shine sai Mu'azu ya ce fa iyyakum wa mabtudi'a, ku kiyaye duk wani abin da aka kirkiro shi a bayan tafiyar manzon Allah. Fa inna mabtudi'a balala, saboda duk abin da aka kirkiro shi bata ce, in ji Mu'azu ibn Jabal yana gaya ma almajiransa. Allah ka tsare mu. Yace wa uhadhdhirukum zaigatal Hakim, kuma ina gargaɗin ku game da wato tuntuɓen masani. Ina gargaɗin ku game da tuntuɓen masani, malami yayi tuntuɓe ba za ku gane ba. Fa inna shaytana qad yaqulu kalimata ad-dalala ala lisan al-hakim, saboda shaydan yana kan iya fitar da wata kalma ta bata amma ta fito daga bakin masani. Mutum ne masani amma a samu kalmar bata ta fito daga bakinsa. To ku kiyaye irin wannan kalma, in ji Mu'az. Wa qad yaqulu al-munafiqu kalimatal haqq, ya ce haka nan munafiki yana iya magana, kaji munafiki yana faɗin gaskiya. Shine nan take sai shi wannan almajirin Mu'azu ya masa tambaya, ya ce qultu, sai nace ya Mu'azu, ma yudrini rahimakallahu anna al-hakima qad yaqulu kalimatan balala, a ce masani kuma ya faɗi kalma ta ɓata, ya za a yi in gane? Wa annal munafiqa qad yaqulu kalimatal haqq, sannan munafiki ya faɗi kalmar gaskiya. Wato kafiri yana iya faɗan magana ta gaskiya, mumini kuma ya faɗi magana ta ɓata. Shine abin da Mu'azu yake faɗa. Ba abin mamaki ba ne ka samu kafiri ya faɗi magana ta gaskiya, malamin ƙwarai kuma ya faɗi magana ta ƙarya. Mu'azu ya ce zai iya faruwa. Shine sai almajiri ya tambaye shi ya ce to idan ko haka zai faru, ya za a yi in gane? Sai ce bala, ba shakka za ka iya ganewa. Ijtanin min kalamil hakimi almushtahirat allati yuqalu laha ma hazihi. Yace duk inda malamin na ƙwarai ya shahara, in ya faɗi wata magana da jama'a suke kokonto, to ita wannan magana ka kar ka ɗauke ta. Malami ya shahara an karɓe shi, amma in ya faɗi magana da ya zama duniya tana kokwanton wannan maganar, gashi shi ya shahara mai gaskiya ne, to wannan kalmar da ake kokwanto kar ka ɗauke ta, in ji Mu'azu. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana, manzon Allah ya riga ya faɗa.
Yace duk abin da ya zama zuciya na kokwantansa to bare shi yafi. To kaga kenan kamar magana ce ta Annabi sallallahu, kamar mizani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wala yusni annaka zalika anhu, kar ka yadda saboda mutum babban malami ne ya faɗi maganar da duniya ta yi shakkan gaskiyar maganar, kai ka nace ma wannan magana, in ji Mu'azu. Yace idan malamin ƙwarai ne, fa innahu la'allahu an yuraji'a wa talaqqa al-haqqa. In dai malamin ƙwarai ne, kafin ya mutu ba mamaki Allah zai taimake shi ya gane kuskurensa, ya janye ma wannan kalma, ya nemi gafaran Allah, kai kuma ka riƙe ta baka ma sani ba. Fa inna alal haqqi Nura. Don haka Mu'azu ya ce duk inda gaskiya take akwai haske, akwai haske a kanta. Ita gaskiya tana da haske, da an faɗe ta zuciya na kamawa. Amma duk magana da za a faɗe ta zuciyar tana wasu wasi, to wannan magana akwai haɗari a kanta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa mana cikin hadisai, wa in aftaka nasu wa aftauka, ko da mutane sun tabbatar ma wannan abin gaskiya ne, in dai zuciya tana kokwanton wannan abin to ka nisance shi. Hadisin Mu'az dan bin Jabal yana sahihu Sunan Abi Dawud, shine hadisi na 4611.